Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta dakatar da yarjejeniyar Samowa da ta tayar da ƙura a faɗin ƙasar. A zaman da majalisar ta yi a ranar Talata, ta ce ya kamata a dakatar da yarjejeniyar har sai gwamnatin ta fito ta bayyana ɓangarorin yarjejeniyar da suka haifar da cece-kuce. Ɗan majalisar wakilai Honorable Aliyu Madaki, wanda ya tabbatar da haka ga manema labarai, ya ce majalisar ta kuma nemi ministoci da suka jagoranci sanya hannu a yarjejeniyar su gurfana gabanta tare da takardun yarjejeniyar domin buƙatar fayyace komi, musamman ɓangaren da ke bayani kan daidaiton jinsi. Yarjejeniyar ta Samowa da gwamnatin Najeriya ta sanya hannu da Tarayyar Turai ta tayar da ƙura a Najeriya, inda wasu 'yan ƙasar da dama suka nuna fushinsu, musamman zargin cewa yarjejeniyar na ƙunshe da wani ɓangare da ke nuna goyon baya da kuma kare muradun masu maɗigo da luwaɗi. Sai dai tuni gwamnatin ta Najeriya ta musanta batun, inda ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare da kuma ministan watsa labarai suka ce Najeriya ba za ta taɓa amincewa da wata yarjejeniyar da ta saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma al'adu da addinin ƙasar ba. Wannan lamari na yarjejeniyar Samowa dai ya haifar da kalamai masu zafi da halin turjiya ga jama'a, musamman ma malaman addini da kuma masu faɗa a ji.